Romania ta kakkaɓo jirgin da ya mata kutse a sararin samaniya. Belgium na fafutukar kwashe mutane sakamakon gobarar daji. Shugaban Colombia ya roƙi Trump ya soke harajin da ya lafta wa ƙasar. Ma'aikatar tsaron Romania ta ce wani jirgin yaƙin Sifaniya ƙirar F-18 ya harbo wani jirgi mara matuƙi da ya kutsa cikin sararin samaniyar ƙasar kusa da iyakarta da Ukraine da Moldova. Lamarin shine na baya-bayan nan da ke nuna ƙalubalen da ƙasashen ƙungiyar NATO masu iyaka da Ukraine ke fuskanta sakamakon raƙin wato yaƙin Rasha da Ukraine. Ma'aikatar ta ce jirgin mara matuƙi ya shiga Romania ne daga Moldova, kuma jirgin F-18 da ke gudanar da aikin tsaro na ƙungiyar NATO ya kakkaɓo shi da misalin ƙarfe 5:01 na safiyar Lahadi agogon ƙasar. Ta ƙara da cewa tarkacen jirgin ya faɗi a wani yankin da ba mutane ba, sannan kuma babu gidaje a lardin Galati da ke kusa da iyakar Ukraine. Wato a gabar tekun Black Sea da ke gabashin Romania na kusa da wuraren da ake yawan kai hare-hare tun bayan fara yaƙin Rasha da Ukraine. Belgium na fama da gobarar da ta fi kowace girma a tarihin ƙasar, wadda ta ƙone kusan hekta 2,700 na gandun dajin High Fence da ke gabashin ƙasar kusa da kan iyakarta da Jamus. A ranar Asabar Tarayyar Turai ta tura jirage masu saukar ungulu guda uku da jiragen sama biyu masu ɗaukar ruwa domin taimakawa wajen shawo kan babbar gobarar. Haka kuma Belgium ta ƙara yawan jami'an kashe gobara da ke yaƙi da gobarar don daƙile ta. Hukumomi sun umarci kusan mazauna 600 a wasu sassan ƙasar da su bar gidajensu yayin da iska da hayaƙi suka ƙara fargabar cewa gobarar za ta iya isa wasu gidaje. An kuma shawarci masu yawon buɗe ido da su bar yankin gaba ɗaya saboda tsaron lafiyarsu. Qatar ta musanta rahotannin da ke cewa tana tsare da wasu matuƙa jirgin Iran da suka ɓace bayan da aka harbo jiragen da suke ciki a farkon yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar kan Iran. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Qatar Majid Al-Ansari ya wallafa a shafin X cewa Qatar ta musanta waɗannan zarge-zargen da ke yawo, sannan kuma a tunaninta da kuma iya labaran da ta sani babu wannan zancen. Ya kuma ƙara da cewa an gano gawar ɗaya daga cikin matuƙa jirgin, kuma Qatar ta tuntuɓi Iran domin daidaita yadda za a miƙa gawar. To sai dai kuma kakakin ya ƙara da cewa har zuwa lokacin sanarwar tasa, Tehran bata amsa gayyatar karɓar gawar ba. Matakin na Qatar ya biyo bayan wata sanarwa da kafafen yada labaran Iran suka wallafa daga shugaban kwamitin da ke kula da mutanen da suka ɓace na babban hafsan hafsoshin rundunar sojin Iran kan ɓacewar sojojin. To labaran na zuwa muku ne daga DW Hausa. Ƙungiyoyin ayyukan ceto a Indonesiya na ci gaba da neman waɗanda suka tsira daga wata babbar girgizar ƙasa da ta afku a ranar Asabar, wadda ta yi sanadin mutuwar akalla mutane 47. Hukumar kula da yanayi ta Indonesiya ta ce girgizar ƙasar mai ƙarfin maki 7.7 ta afku ne a tsibirin Flores Jim kafin ƙarfe 5 na safiyar ƙasar, wato ƙarfe 10 kenan agogon GMT na ranar Juma'a. Rahotannin farko sun nuna cewa ɗaruruwan gine-gine sun lalace sosai sakamakon girgizar ƙasar da kuma jerin ƙananan girgizar da suka biyo bayanta. Sai dai har yanzu ba a gama fayyace girman barnar da ta yi ba. Hukumar kula da bala'o'i ta ƙasar ta ce an ji motsin girgizar ƙasar a ta ranar Asabar har zuwa yammacin yankin Bima, yayin da lardin Manggarai ke cikin wuraren da ta fi shafa. Sabon shugaban Colombia Abelardo de la Espriella ya yi kira ga shugaban Amurka Donald Trump da ya dakatar da harajin da Amurka ta ƙaƙabawa kayayyakin Colombia yayin da ƙasar ke fama da mummunar girgizar ƙasa da ta kashe ɗaruruwan mutane. Shugaba de la Espriella ya faɗa a ranar Asabar cewa ya nemi Amurka ta dakatar da harajin na ɗan lokaci domin baiwa 'yan kasuwa damar samun sauƙi. A ranar Litinin ne wata girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.4 ta afku a Colombia, inda ta kashe akalla mutane 294 tare da rusa dubban gine-gine a faɗin ƙasar. A ƙarshen watan Yuli, Amurka ta ƙara harajin da take karɓa kan kayayyakin Colombia daga kashi 10 zuwa kashi 12.5, sai dai banda gahawa da man fetur. Amurka ce babbar kasuwar da Colombia ke fitar da kayayyaki zuwa gare ta. Domin sauraro, ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma sai sharhunan bayan labarai tare da Khadija Ahmad Rufai.
DW sharhunan bayan labarai.
Masu sauraron mu, barkamu da kasancewa da ku a cikin shirin sharhunan bayan labarai. Sunana Khadija Ahmad Rufa'i. A jerin rahotannin da muka yi muku tanadi, za ku ji yadda a jihar Gomban Najeriya ta ɗaura ɗamarar kawo ƙarshen yin bahaya a fili. Muna ma tafe da rahoto kan yadda gwamnatin jamhuriyar Nijar ta bijiro da wata sabuwar fasahar noman wake a kowane irin yanayi na shekara. Muna ma tafe da rahotonmu na musamman na kundin 'yan mata da ma wasu rahotannin bayan waɗannan. Amma yanzu bara mu fara da batun tsaro a tarayyar Najeriya, inda wani kwamitin haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Amurka suka gudanar da tattaunawa kan batun tsaro da ingantattun sashen shari'a domin hukunta ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke kashe jama'a da kuma dabarun kare Kiristoci a yankin tsakiyar Najeriya, batun da har yanzu Amurkan ke dagewa a kansa. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Ƙara samun fahimtar juna da ma ɗinke duk wata ɓaraka da aka fuskanta tsakanin Najeriya da Amurkan ya sanya jami'an ƙasashen biyu da ke a wannan kwamiti na haɗin gwiwa suka gudanar da taro a karo na biyu, inda a tattaunawar da suka yi suka mai da hankali a kan tsaro, ƙarfafa fannin shari'a domin hukunta 'yan bindigar da ke kai hare-hare tare da kashe mutane da dama, da kuma kare Kiristoci a arewa maso tsakiyar Najeriya. Ministan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a na Najeriya, Muhammad Idris, ya bayyana amfanin tattaunawar da ake gani a zahiri.
Wannan irin haɗin kai da ake samu tsakanin gwamnatin Amurka da kuma gwamnatin Najeriya, ana yin shi ne domin a tabbatar da an samu taimako daga ƙasashen Amurka wajen tabbatar da waɗannan 'yan ta'adda an samu mafita domin a karya su. Wannan haɗin kai da ake samu yana ƙara ba da dama mutanen Najeriya suna cin moriyan wasu abubuwa da da can baya suka zama kamar da matsala.
Wannan dai wata dama ce da ta sanya Najeriya murna da ɗoki domin ci gaba da ɗinke barakar da aka fuskanta ta diflomasiyya. Daga zaman tankiya zuwa na shawarwari a teburi ɗaya, murmushi har da ma ƙyalƙita dariya tsakanin wakilan ƙasashen juna. Dr. Kabir Adamu masani ne a fannin tsaro kuma shugaban cibiyar Beacon da ke tattarawa da sarrafa bayanan sirri da ke Abuja.
Wannan gaskiya ci gaba ne in ka diba abin da ya faru a irin ƙasa kamar Venezuela, saboda ababe haka tsakanin Najeriya yanzu ana zama ana tattaunawa. Tattaunawan nan muna fatar taimaka ma ƙasashen biyu fahimtar juna da kuma cimma buri.
An dai gudanar da tattaunawa ce ƙasa da mako guda da ƙungiyoyin Musulmi da Kirista suka sanya hannu akan wata yarjejeniya ta wanzar da zaman lafiya. To sai dai sake bullo da batun zargin karkashe Kiristoci a arewa maso tsakiyar Najeriya, musamman jihohin Plateau da Benue da Amurkan ta yi. Duk kuwa da cewa wakiliyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ta kawo ziyara ta gani da ido a Najeriya ta tabbatar da cewa babu gaskiya a wannan zargi, ya jefa tambayoyi mabambanta. Amma ga Stephen Panya Baba, mataimakin shugaban ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya.
In an bari waɗanda suna so a kawo rikici, a kawo abubuwa tashin hankali, suna ci gaba da maganganu har sun kawo tashin hankali a kasan, to dukanmu za mu sha wahala. Krista ne ko Musulmi ne, kai ko ma masu bautan gumakai, za su yi amfani da addini domin su raba mu.
Najeriya na fatan amfani da wannan dama ta ƙara samun dangantakar diflomasiyya mai armashi a tsakaninta da Amurka. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To har yanzu da ya muna Najeriya, inda a jihar Gombe jihar ta kama kaimi wajen kawo ƙarshen yin bahaya a fili, yayin da hukumar samar da ruwa da muhalli ta jihar Ruwasa ke faɗaɗa kamfen ɗinta na wayar da kan al'umma game da tsaftar muhalli, illolin yin bahaya a fili da kuma muhimmancin amfani da banɗaki. Hukumar tana kai wannan kamfen zuwa ƙananan hukumomi 11 da kuma ƙananan gundumomi 13 da ke faɗin jihar. Wakilinmu Alamin Suleiman Muhammad na ɗauke da cikakken rahoto.
Manufar wannan shiri shine inganta tsaftar muhalli da rage yaduwar cutuka da kuma tabbatar da cewa al'ummar jihar sun samu ingantaccen tsarin tsaftar muhalli. Injiniya Muhammad Gibri Ahmad shine janar manaja na hukumar samar da ruwa da inganta muhalli mai suna Ruwasa, ya min bayanin wuraren da aka fi mayar da hankali da wuraren da ake so an tabbatar da an samar da wuraren biyan buƙata.
Na farko, ya zamanto cewa kowane magidanci ya mallaki banɗaki da yake zuwa ya zaga. Na biyu kuma, ya zamo cewa a gari ba haya ko ina in an zagaya. A na uku, ya zamanto cewa makaranti akwai banɗakai da aka gina da ake zuwa a yi ba haya. Na huɗu, asibitoci duk su kasance suna da banɗakai. Na biyar, sukan kasuwanni akwai banɗakuna da aka keɓe na musamman. Na shida kuma shine dukan a tashoshi, a inda ake haɗuwa ana tafiya, a nan ma ya zamanto akwai banɗakai da aka yi na musamman wadda mutane za su na zuwa suna ba haya.
Jami'an Ruwasa sun haɗa kai da shugabannin al'umma da masu ruwa da tsaki da kuma sauran hukumomin gwamnati wajen ƙarfafa saƙon tsaftar da kuma ƙarfafa jama'a da su daina yin bahaya a fili. Tuni dai al'umma da ake yi wa gangamin suka ce suna jin daɗin wannan faɗakarwa, kuma jama'a na kiyayar yin bahaya a fili kamar yadda Malam Yahaya Umar, wani mazaunin Gombe, ya bayyana.
Ruwasa tana ƙoƙari bilhaƙi da gaskiya, saboda ita Ruwasan ta yi ƙoƙari matuƙa. Yanzu haka duk magidanta da suke wurin kowa ya mallaki shadda. Duk garuruwa ko ina, kasuwa, tasha, makaranti, tashoshin motoci da sauransu, ko ina akwai banɗakuna kuma ana amfani da su.
Masana da masu yaƙi da gurɓatar muhalli kamar Malam Ismaila Bima Mai Gombawa sun shawarci hukumar kan wuraren da ya kamata a mayar da hankali wajen samun nasarar gangamin da zai kai ga magance matsalar yin bahaya a fili.
A gaskiya hukumar Ruwasa tana taka muhimmiyar rawa wajen yaƙi da ba haya a sarari ɗin nan da ake magana, kuma gaskiya muna jinjina musu. Ya kamata kuma su ƙara ƙaimi a wuraren da yake da cunkoson jama'a, musamman kasuwanninmu da cikin unguwanni da suke da ƙananan ƙarfi da kuma makaranti, don saboda wayannan wuraren su aka fi samu.
Gwamnatin jihar Gombe ta hannun hukumar ta Ruwasa ta ce kawar da yin ba haya a fili na daga cikin muhimman matakan da ta mai da hankali a kai, domin yin haka zai inganta lafiyar al'umma da kuma samar da muhalli mai tsafta a jihar. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To har yanzu dai muna Najeriya, inda ƙasar ta ce ta ɗauki matakin ƙara ƙaimi wajen baiwa kowane yaro shaidar zama ɗan ƙasa tun daga haihuwa, aikin da ta shirya tunkara yanzu ga dangadan tare da haɗin gwiwar asusun tallafawa ilimin ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da ƙarin wasu masu ruwa da tsaki a harkar. Wakilinmu na yankin Niger Delta Muhammad Bello ya aiko mana da rahoto.
Najeriya da yanzu ta bayyana cewar za ta tabbatar da cewar an kai ga yi wa kowane yaro wannan rijistar tare da bashi sahihin shaidar zamowa ɗan Najeriya da zarar an haife shi. Domin kuwa hukumar kula da ƙididdigar jama'ar ƙasar ta NPC ta tabbatar akwai sakaci ta wannan fanni na sanin ainihin yawan yaran da ake haihuwa a sassa da dama na ƙasar. Hukumar ta NPC da ta ce asusun kula da ilimin ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya na UNICEF da hukumar kula da shaidar ɗan ƙasa ta NIMC game da ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomin ƙasar ta ALGON sun ɗau ɗamarar mara bayan wannan aiki.
Part of this decentralization drive, the Commission is taking civil registration services closer to the people, particularly those in
Aminu Yusuf da ke zaman shugaban hukumar ta NPC ta ƙasa kenan ke cewar a ƙoƙarin ganin aikin namu ya kai ko'ina cikin ƙasar, za mu tabbatar mun kai ga dukkanin sassa, hatta garuruwa ko ƙauyuka da ke da wahalar zuwa, kuma tuni aiki ya kankama.
Work is progressing steadily.
Ko da yake dai batun na rijistar ƙananan yara jarirai da zarar an haife su kusan ana mai da hankali sosai a sassa da dama na kudu maso gabas da kudu maso kudu, da alamu har yanzu halayyar wasu iyalai na zaɓar haihuwa a hannayen unguwar zomomi a wasu garuruwa da ƙauyuka kan haifar da cikas na hukumomi su kai ga samun bayanan waɗannan jarirai sabbin haihuwa, inda ma wasu bayanai ke nuna cewar hatta wasu ƙananan ɗakunan shan magani na gwamnati da wasu lokutan akan karɓi haihuwa ba safai ake samun bayanan sabbin haihuwar ba. Wani jami'in lafiya ɗaya daga ƙauyukan jihar Rivers ta shiyar garin Okrika da ke bakin ruwa, Mr. Dixon Giadom, cewa ya
Though many people, they are not exposed to all these health facilities, they prefer going to local places.
Ya ce akwai iyalai da dama da ba su cika amfani da asibitocin gwamnati ba da ake ba da cikakkiyar kulawa ga masu ɗauke da juna biyu har zuwa haihuwarsu.
Da damansu sun kwammaci zuwa guraren unguwar zomomi na gargajiya in har suka ji naƙuda ta zo musu. Don haka ire-iren waɗannan bayanai kan jarirai sabbin haihuwa ba a samun su a hukumance. Ta'azzarar irin wannan yanayi ma a wani lokaci ba ya kai ga ɓullar cututtuka da dama ga masu jego da suka yi ta fama da su sakamakon rashin samun kulawa ta zamani da unguwar zomomi ke yi ga mata masu haihuwa ɗin.
Traditional birth attendants, they don't take TT against all the any and any infection.
Wata Tammy Williams uwa ce.
I have two children and I'll advocate for children registration to be done.
Ta ce, ina da 'ya'ya biyu, ni mai son a yi wa yara rajista ce, nakan kuma faɗakar kan haka domin jarirai na da 'yancin ganin an san da su.
Have a kind of like sense of belonging.
Alƙaluma dai na nuna cewar kaso 60 na fiye da jarirai miliyan 5 da ake haihuwa a ƙasar a duk shekara suna kasancewa ba a rijistar su a hukumance, sannan kama har girmansu suna ci gaba da kasancewa babu wasu bayanai a kansu na cewar su cikakkun 'yan ƙasa ne na Najeriya, da hakan kuma ka iya naƙasu ga damarmaki irin su kula da harkokin lafiyarsu, iliminsu da dai sauran kulawar duk da ta kamata a matsayinsu na cikakkun 'yan ƙasa. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To daga Najeriya bara mu koma makociyar ta Jamhuriyar Nijar, inda a matakin farko na bunƙasa noman wake da a shekarun baya a lokacin damuna kaɗai ake noma shi. A wannan ƙarni gwamnatin ƙasar ta bijiro da wata sabuwar fasahar noman wake a kowane lokaci a ƙarƙashin wani tsari na project mai suna PASIPA, wanda zai kula da bunƙasa tsarin a faɗin ƙasar. Daga birnin Damagaram, inda taron na yini 3 ke wakana, wakilinmu Lalwana Malam Hami ya aiko mana da rahoto.
Magatakardan gwamnan jihar Damagaram ne dai Malam Abdu Idrisa ya jagoranci buɗe taron masu ruwa da tsakin a harkokin wake, inda cikin Faransanci ya yi matashiya bayan barka da zuwa ga wakilan jihohin ƙasar baki ɗaya.
Les livrables issus de cet atelier.
Ya ce sakamakon taron zai taimaka ga ci gaban manoma 600,000 a kaɗan ɗinsa da suka ba da kai ga noman, inda kuma za a samu karuwa ta kaso 30 cikin 100 na noman sarƙa mai daraja, wato waken da Fasifa ta dafa. Wannan wake na fuskantar matsaloli kamar na karamcin sakamako yayin girbi, iri mai nagarta, karamcin tallafi, rashin ciniki da kuma ƙarancin dubarun kirkira.
Valorisation des innovations.
Jubabanya da ke zaman shugaban zauren shawara na Plateforme Paysanne da ta ƙunshi ƙungiyoyin mazamna karkara masu yawa a matakin ƙasa, wanda duk shekara suke faɗi ka tashi wajen ganin noma ya ɗauki sunansa a idon duniya, cewa yayi.
Kowa ya san wake ba baya take ba, don in an tallafa mata, magana abinci yana shiga, maganan kuɗi yana shiga. Ka gani akwai zancen iri ciki, ka gani akwai zancen noma ciki, ka gani akwai zancen sarrafa ciki, ka gani akwai kasuwanci ciki, ka gani akwai ɗaukawa, akwai adanawa, akwai ilmi ciki. Partner wani PAM, wani ZEZ, wani FIDA, dukansu suna nan. Fasifa wannan wajen miliyar 600, miliyar 600 shine Niger ya ɗauko bisa shekara 12 don a bunƙasa abinci cikin Niger. Abinci ya zama ya isa Niger. Kuma wannan hanya da an ka ɗauko ita kaɗai ne za ta ba mu dama nan zuwa shekara 2 Niger sai ya kai abinci wani wuri, tunda muna da masana, muna da ƙasa, muna da ruwa. Kenan me zai hana mu bunƙasa abinci, mu kore yiwa cikin ƙasarmu?
To amma ga Alhaji Lawal Hamma, shugaban wake a Nijar, bambancin buƙatar waken ya bayyana da yadda manoman ba su gano da abin da ake nufi ba.
Wani waken akwai inda ake son shi, wani waken akwai kuma inda kuma ba a san shi. Yanzu ka ɗauki wake misali namu nan, ka ɗauki ƙasar Guidiguir, Gidimuni da sauransu, akwai waken da suke yin oloka, ina tsammani su kaɗai ke yin shi. Shi ko wake neman shi ake duk duniya. Wake irin wannan na ƙasar arewa, wake ne international, ko ina neman shi ake. In ka ɗauki wasu waken, in ba a Nigeria ma ba inda za mu sayar. Kuma waken sun maida shi kamar irin wanda muke cewa aman kare, ba a tsaya ba aka ƙididdige a ɗauki iri guda a ce an yi shi, sai ga an kwatsa da wannan da wannan a sake tahiya.
Tuni dai manoman suka fara bayyana yadda suke hangen makomar tsarin da gwamnatin ƙasar ta ƙirƙiro, duba da halin da al'amarin noma ke ciki a ƙasar.
Akasari ban mu da ƙarfin da za mu iya yin gandari, kayan aikin babu. Wannan noma da muka gada na iyaye da kakanni ma ban mu da kayan aikin su. Ai dama dukkan matsalar noma da ya ja baya, 'yan kasuwa da manyan 'yan bariki, inda suna noma da tun noma ya wuce wanga matsayin da ake cikin su.
In za a karwa to akwai manoma na rani wanda su ƙarhi ne ba su, amma in gwamnati za ta kama musu wallahi za a yi shi. Amma yanzu tunda har Allah ya kawo lokacin da ta gano da cewa noma na rani na wake, to alhamdulillah ƙasa ta kusa wuriya, sai dai mu ba wata ƙasa Abinci ba mu a bamu ba.
Abin jira a gani dai shine yadda masu ruwa da tsaki a harkokin noman waken za su dafa ma shirin a ƙoƙarin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Larwana Malam Hamme, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To yanzu kuma sai shahunan jaridun Jamus kan nahiyar mu ta Afirka.
Ba mu fara da jaridar da take saitin da ta rubuta sharhinta mai taken "Dimokuraɗiyyar Zambia cikin ruɗani. Shugaban ƙasar Zambia Hakainde Hichilema ya sake tsayawa takara domin neman tazarce a ranar Alhamis 13 ga watan Agustan 2026. Jaridar ta ce babban abokin hamayyarsa Edgar Lungu ya riga mu gidan gaskiya. A yanzu siyasar ƙasar Zambia na cikin yanayi na fargaba. Tsofaffin sojoji da suka yi ritaya na gargaɗi kan a yi taka tsantsan dangane da abin da ka iya biyo baya. Die Tageszeitung ta ce gargaɗin tsofaffin sojojin waɗanda suka yi tur da yanayin yadda aka gudanar da yaƙin neman zaɓe a ƙasar da mulkin soja bai taɓa ɗorewa ba ya sanya fargabar abin da kaje ya zo. Yaƙin neman zaɓen dai ya cika da tashe-tashen hankula da zarge-zarge da zamba cikin aminci da kalaman ɓatanci.